Sannan sai maganar da na faɗa wanda 'yan jaridu suka ɗauka suka yi ta yaɗa ta, da wasu wayanda suka ɗauka sai su ɗan datsu bai kai minti 1 ba. Wannan maganar da na faɗa, na ce da ɗan bid'a a gari malamin bid'a, wala gara ɗan bindiga. Abinda mutane ba su gane ba, saboda ba su san tauhidi ba, ba su da alaƙa da Allah. Shi ɗan bindiga cutarwarsa a duniyar ka ne, ya kashe ka, ya ƙwace maka dukiya. Ko inda zai zo gurin kashe ka, ku fafata da shi wajen kare mutuncinka, da Allah ina ne makomarka? Saboda manzon Allah ya ce man qutila duna malihi, duk mutumin da aka kashe yana ƙoƙarin kare dukiyarsa ko mutuncinsa, yana matsayin me? Yana matsayin shahidi ne. To mu dawo abin da wasu suka ɗauka suka ruɗa, suka yi ƙoƙarin sai sun ruɗa mutane. Malaman tsubbu yanzu, dan Allah wani malami ne na sunna yake da alaƙa da tsubbu? Suwaye suke karantar da tsubbace-tsubbace cikin mutane? Wannan malaman bid'a, ba mu ce ƙungiya kaza ba, amma dai ka san ahli sunna ba su da alaƙa da karantar da mutane tsubbace-tsubbace. A nan garin kun san kes ɗin da aka yi a nan, an fara yin shi. Yaro ne almajiri, aka tura wani ya je ƙwaƙulo mai ido da ran shi, wai za a haɗa mu wani layin ɓata. Kun san kes ɗin da aka yi a nan garin. Yanzu kwanan nan nake jin wata mata tana faɗa cewa akwai matar da aka ɗauke ta aka kai ta asibiti za ta haihu, sai akwai jigida a jikinta. Likitan yana kama jigidar ya tsinke, mijinta ne ya kawo ta asibiti. Sai kawai ya ruɗe yana tambaya a ina yake, me ya kawo shi nan? Ashe wannan jigidar da matar take sanye da shi, shi take control ɗin mijin gabaki ɗaya a rayuwarsa, bai ma san me yake yi ba. Ana tsinke jigidan kawai, sihirin ne yana samun matsala, kawai sai ya dawo yana tambayar a ina yake, me ya kawo shi nan? Aka ce mai a asibiti kake, kai ka kawo matarka saboda tasirin wa sihiri. Yanzu wannan matar da aka bata wannan sihirin, kun san dai mata suna gaba in suka zo haihuwa, ko su kawo ɗan duniya ne, ko kuma ta tafi, ko kuma a tafi duka da ita da ɗan. Dan Allah, a wannan yanayin inda ta mutu ina za ta je? Yanzu wannan a addininta, da ɗan bindiga a haɗu ya kashe ta da ta mutu cikin wannan halin, wanne ne ya fi mata haɗari? Irin wannan suna nan da yawa, ba za su ƙirgu ba. Yanzu ga shi nan a nan Kano, wannan bidiyon muna da shi, wanda aka zo ga shi yaro ne wani ya je ya sa shi cewa ya ɗauko mai jaririn wata ‘yar uwar shi, zai ba shi naira miliyan 1. Ana da shi. Yanzu hatta bidiyon da na sa kwanan nan, kai su kansu bandit ɗin, da wuya kaga wanda yake harkar bandit ya riƙa a ciki bai da alaƙa da wani malamin tsubba a gari. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? To mutumin da zai zamanto sababin raba ka da Allah da imaninka, ka je lahira ka shiga wuta, da wanda zai raba ka da dukiyarka da ranka a je lahira ka tafi aljanna, dan Allah wanne ne yafi haɗari a gurinka? Magana ce da take a fili, kuma Allah ne maɗaukakin sarki ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka da Allah a doron ƙasa ta fi girma sama da wa? Saboda kisa. To amma saboda mutane suna girmama al'amarin ganin wasu laifuffuka a matsayin manya, kuma mun yadda manya ne, kisan kai babban lamari ne ga wanda yi. Amma ina so ku fahimta, a ƙa'idar musulunci, wanda ya je ya kashe wani bai halatta kisan ba, duk duniya ba mai ce mai kafiri. Shi yasa ai wayannan bandit din ba mai musu hukuncin wa ba. Amma wanda suke wannan cikin al'umma su ba da sihiri a cikin yanzu a cikin irin wayannan fa malaman fa, wani ya zo ya ce yana da alaƙa da wani zai je ƙasashen waje ya karɓo bashin shi da kuɗaɗe ya dawo. Sai ya ce mai kayan da za ka yi kwana 3 ba ka yi sallah ba? Sai ya ce mai iya yadda. Sai ya ce to zai ba shi sihirin da zai sa kar ya kuskure ya gaisa da kowa sai ya ji wancan mutumin da shi zai fara gaisawa da shi. Yanzu kwanan nan ba da daɗewa ba, wannan makabartar ta kawo, mai gadin makabartar ya ce da daddare yana tsaye sai ga wata mata ta zo da wani, ta hauro. Da ya hauro ya ce lokacin da ya bi shi da gudu, yana jin matar ta yi fakin ɗin mota tana ce mai a isauri isauri. Ya ce ya so ya kama shi, bai kama shi bai bubbuga mai gora ya haura. Da aka zo kan kabar.
Sai ga kwai, ga kunama, kafin gari ya waye ta bushe. Takaddar da aka warware ta, sai ga sunan wani mutum da matarsa. Ana cewa yadda Allah subhanahu wata'ala ya raba na cikin kabarin nan da ran shi, Allah ya raba Alhaji wani da iyalansa gabaki ɗaya. Suwa ki yaɗa wannan bala'in cikin mutane? Suwaye suke wannan? Yanzu kwanan nan, kwanaki kun sani ma'aikatan makabartan nan sun faɗa mana, sun ce yanzu wani lokaci in aka zo aka binne yaro jariri yau, in ba sa'a ba kafin gari ya waye wallahi an zo an tona jaririn. A yanzu a nan makabartar Tudun Wada abin da ke faruwa, akwai wanda ya faɗa min cewa akwai randa wata mata sun so su kama ta da daddare, Allah bai za su kama ta ba. Sihirin da aka bata aka ce idan buƙatar ta tana so ya biya, ta zo da matasa ta kwanta tsakanin kabari da kabari a amfani da ita. Dan Allah suwa ki yaɗa wannan bala'i? Saboda haka wannan magana ce da take a fili, ba wanda zai ce bai gane ta ba, sai dai jahili wanda bai da alaka da Allah da addini. In mutum ya ce bai gane ba, to shikenan, wannan ita ce maganar. Yawa, sai dai wanda ya ɗauki rayuwar ya ɗauki ci da sha shine abin da ke gaban shi. Amma haɗarin waɗannan mutanen, hatta wasu daga cikin shugabanninmu da suke samun matsala, wallahi akwai gudunmawa waɗannan malaman tsubban. Ba haka ba ne? Kowa ya sani. Kaga a je guri a ce za a binne jaki da ransa, to wani gurin ma wallahi ba jaki za a binne da ransa ba. Kai har sai da ta kai kana iya ganin wanda ba musulmi ba, amma ana iya ɗaukar abin da yake sha'ar ne na addini. Yanzu kwanaki Sunday Igboho, ai kowa ya san Kirista ne ko? Amma da aka kama shi, da Allah ba a ga bullet rubuta da Ayatul Kursi a jikin shi ba ko babu? Da Allah suwa yake yin wannan? Mace ta je neman sa'a gurin su taka, su ce sai sun yi rubutu a gabansu sun sadu da ita, sannan buƙata zai biya. A ba da rubutu a ce ta yi tsarki da shi ta dafa maka abinci. Don Allah wa ke yin wannan? Magana ce wacce take a fili ai. So da ka ɓanna suke yaɗawa ta babba a doron ƙasa, kuma mafi munin ɓannar, ɓannar da za ta raba ka da Allah da imaninka. Wallahi wannan ɓannar ta fi komai cutarwa a rayuwarka in dai ka san Allah. To wanda bai san Allah ba sai ɗauka cewa a shikenan, dan na ga sun ɗauki magana suna ta tada ƙura a kanta. To yanzu ku ɗauki wannan wanda na faɗa ku yaɗa, wannan shine abin da nake nufi. Eh, kas yanke. Kuma inda wani malami da yake da ja, duk wanda kuke ji da shi a ƙasar a matsayin 'yan jaridu, to ku gayyace shi ya zo mu tattauna in magana da na faɗa ba haka ba ne. Kuma ba malamin da ya isa ya masa cewa ba haka ba ne. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai gobe idan Allah ya kai mu, akwai godiya da ya kamata mu mashehin malami Professor Isa Ali Pantami, amma za mu bari sai gobe a ɗan Fodiyo. Allah ya saka masa da alkhairi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.